Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci. Na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Dr. Bilal yana zaune a ofis ɗinsa tare da wata nurse mai suna Maryam suna magana. Mai Maryam, so nake da Fadila ta bar asibitin nan, kuma barinta a nan sai an haɗa da makirci. Aiki zan baki, kuma kin san bana son wasa. So nake ki haɗa wannan ruwan allurar da allurar da ake yi wa dattijan da Dr. Fadila ta fara dubawa yau. Ki tabbatar ke ce za ki yi masa. Wannan maganin kuma ki san yadda za a yi ki sanya wannan saurayin a cikin maganinsa. Daga dattijan sai shi a kan layi. Ki kasance kin sanya ido sosai, kar ki yarda a samu matsala. Sai kuma wata mata da take kan layi, ita ce ta biyar. Ita ma ki haɗa allurar da ake mata da wannan. Kuma ke za ki yi mata. Kuɗinki 100,000 ne in kin yi aiki mai kyau. Wannan sirrin ne tsakanina da ke. An gama, my doctor. Dama na ƙosa shegiyar ta bar asibitin nan, ko zan samu hankalinka ya dawo kaina gaba ɗaya. Ai wannan aikin har ni zai ma aiki. Kar ki ji komai, ta yi maganar tare da ƙarasawa kusa da shi. Ta manna mishi kiss. Ta juya tana tafiya cikin karkaɗa jiki har ta fita. Dr. Bilal ya rintsa idonsa. Maryam tana fitowa ta sa'ad dattijan da matashin saurayin sun fito daga ofis ɗin Dr. Fadila, suna bin layin amsar magani a famasi. Zama ta gefe har dattijan ya amshi nashi, da sauri ta miƙe ta isa wurinsu. Yauwa, kun karɓi allurar ko? Bari na yi masa sai ku wuce. Wata mata ce, yauwa 'yar nan, mun gode, dama yanzu nake zancen Allah ya sa mu samu a yi mishi da wuri mu tafi. Murmushi kawai Maryam ta yi, sai ta karɓi ledar maganin ta shiga ɗakin da ake yin allura, ta ja ruwan allura a sirinji, ta kuma ja ruwan allurar da ta Bilal ya bata ta haɗa a wuri guda. Sai ta ɓoye kwalbar a aljihun wandonta. Yauwa Hajiya, a shigo da shi na yi mishi. Haka dattijon ya shigo, ta tsira mishi allurar, kana ta sallame su da sauri ta fito. Maryam na fitowa ta samu an ba mu wannan saurayin maganinsa. Mahaifiyarsa na riƙe da hannunsa suka fita. Da sauri Maryam ta bi bayan ta cin Musa a wurin mota ta ce, la Hajiya, ina ta magana ba ku ji ba. Mai famasi ya ce ku kawo maganin ya duba, kamar ya yi mantuwa. Allah sarki, ba mu ji ba, gashi. Sai ta miƙa mata ledar maganin. Bari na je na kai mishi da sauri. Sai ta koma cikin reception da sauri, wani lungu ta bi ta keɓe, ta ciro ɗaya daga cikin maganin da aka ba su. Da yake ɗan ƙirge ne, sai kuma ta ciro wanda Dr. Bilal ya bata, ta sanya shi a cikin ledar, ta sanya nasa aljihu. Da sauri ta koma ta kai musu. Yauwa, ya duba ma ashe ba wata matsala. Wanda yake sha ɗin kenan, sai an jima. Hajiyar ta amsa tana godiya, kana suka wuce. Haka Maryam ta koma ta yi wa wannan matar allura, ta haɗa da wanda Dr. Bilal ya bata, kana ta koma ofis ɗin da ta sanar masa da ta kammala. Dariya ya ciro bandir ɗin 100,000 ya bata, ta amsa tana godiya, sannan ta wuce ofis ɗinta. Dr. Fadila yau ta gana da marasa lafiya har mutane 11. Sai ƙarfe 2 ta samu kanta, sai ta tattara ta wuce wurin Imran. A nan ta yada zango suka ci abincin rana. Wayar asibiti ce ta yi ringing, ta ɗauka. Nurse ce, Nurse Sa'a ce ta ce, "Anti, ki zo da sauri, patient ɗin da suka ganki ɗazun sun dawo critical condition." Subhanallahi, a kai su emergency, gani nan zuwa. Sai ta kashe wayar cikin sauri ta miƙe ta fita ta bar Imran. Tun kafin da isar ta Bilal ya gama zuga wannan mutane, ya yi musu famfo ƙarya da gaskiya. Tana isa ƙofar da za ta sada ta da emergency, sai dai daga cikin wanda suka kama da lafiya ya zo cikin masifa. Likita, so kike ki kashe mana shi? Dama baki san aikin ki ba, za ki bashi maganin da zai kashe shi? Wallahi kotu ce za ta raba mu da ke in har wani abu ya samu abban mu. Kallon mamaki Fadila ta bi su da shi. Tunda take duba wannan dattijan ba taɓa samun matsala ba sai yau. Me yasa mutane suke manta alkhairin? Abin da ta faɗa kenan a cikin ranta. Wata budurwa ta zo ta takume ta. Wallahi ba za mu yarda ba, shegiya wacce bata san aikinta ba. Dr. Nazir da Dr. Bilal da Ahmad suka iso wurin, wanda har mutane sun soma taruwa. Dr. Ahmad ya ce, haba bayan Allah.
Da za ku rufe ta da faɗa, tana aiki akan aikinta. Ke da Allah cika ta. Dr. Fadila, shiga ciki ki duba su kin ji, za mu ji da su. Wallahi ba za su yarda ta duba shi ba. Haka kawai ta ƙarasa mana shi. Wata dattijuwa ta faɗa haka. Duk da haka da Fadila bata saurare su ba, ta kutsa kai cikin ɗakin. Dr. Nazir ya rufa mata baya. Sun jima akan mutumin kafin suka samu ya farfaɗo. Daga waje kuma da Ahmad ya ba su haƙuri. Ya wuce, sai da Bilal da ke gefen su yana ƙara haɗa munafunci. Ai ku ne kuke ganin ta iya aiki, amma wannan da kuke ganin ta ta sha kashe marasa lafiya. Allah ya tsare dan kar a kuma samun abin da ta yi a baya akan wannan tsohon naku. Ai kuwa da an ɗaure ta, wani ya faɗa daga cikinsu. Da haka da Bilal ya ci gaba da haɗa tugu yana zuga su, sai da ya tabbatar makircinsa ya kai yanda yake so kana ya ba su wuri. Da Fadila tana fitowa ta kalle su. Alhamdulillah ya farfaɗo. Daga haka ta wuce su ta nufi ofis ɗinta. Tana shiga reception ta ga taron mutane, ga Darakta Adam yana ta bawa wasu haƙuri. Sannan ga 'yan sanda uku duk da kaki a jikinsu. Da sauri ta ƙarasa don jin ba'asin taron. Yauwa, ga ta nan, ita ce ta duba shi. Ku kama ta kawai. Haka kawai ɗana ɗaya tilo zaki neman ki kashe min shi. Matsalar shaye-shaye kawai yake da shi kuma ya ji sauƙi, amma tunda muka zo yau kika ƙara duba shi muka bar asibitin nan, muna komawa gida ya sha magani, ko minti 30 bai yi ba ya soma hauka. Duk wani gilas na gidan sai da ya fasa mana su. Mu da muka zo neman lafiya sai a ƙara mana cuta. Hajiyar ɗazu ce take jero wannan bayani, bakinta sai kumfa yake yi saboda tsabar masifa. Ya Allah, abin da Dr. Fadila ta ce kenan ta dafe kai. Dr. Bilal duk suka zo haka suka sanya baki aka ba wa mutanen haƙuri, suka sallami 'yan sandan. Mara lafiyan kuma aka haɗa shi da Dr. Bilal ya duba shi. Dr. Fadila cike da damuwa ta isa ofis ɗinta ta zauna. Me yake shirin faruwa da ni ne haka? Tunda na fara aiki a nan ba a taɓa samun matsala irin haka ba. Kuma duk lafiya lau na duba su, babu wani magani da na sauya musu. Duk shi ne suke sha, kuma shi na ƙara ba su. Haka take ta zance a cikin zuciyarta. Zuciyarta ta ɗauki zafi. Darakta Adam ne ya banko ƙofa ya shigo. A gaskiya da Fadila kin ɓata aikinki. Haba, me yake damun ki ne? Kar ki ƙara duba wani mara lafiya har sai mun zauna an tattauna matsala. Ki tashi ki tafi gida, sai na neme ki. Sai ya sa kai ya fice rai a ɓace. Fadila ta bi bayansa cike da kallon mamaki. Lalle akwai wata matsala. Tabbas akwai abin da yake shirin faruwa da ni. Abin da ta faɗa kenan da ƙarfi, zuciyarta tana yi mata zafi. Jakarta ta ɗauka ta fito tare da kulle ofis ɗin. Darakta Ahmad da Dr. Nazir ta ci karo. Dr. Ahmad ya buɗe baki zai mata magana, ta ɗaga mishi hannu kana ta raɓe su ta wuce. Sai suka kalli juna tare da girgiza kai, su ma suka wuce. Dr. Fadila ta isa gida cike da damuwa da tunani kala-kala, amma ta kasa gana ina matsalar take. Guntun tsaki ta ja sai ta shige toilet ta kunna ma kanta shawa. Tana zuba a kanta har zuwa sassan jikinta. Sai da ta ɓata kusan minti 30 haka kafin ta yi wanka, ta fito ta shirya cikin ƙananan kaya, ta busar da gashin kanta da hand dryer. Sannan ta fito falo ta zauna. Fruit salad ta sanya Esther ta haɗa mata, ta zauna bisa kafet. Tana sha a nitse, sanyin na ratsa makoshinta. A hankali take jin nutsuwa a zuciyarta. Tashar katun ta sanya ta sa'ar sun saka Tom and Jerry. Hankali kwance take kallo tana shan fruit salad. Imran ya ta zuba ido ya ga dawowar Fadila, amma shiru har dare bata dawo ba. Gashi kusan kwana 2 kenan kuzai mata, ita ma shiru. Akwai tarin magana a bakinsa da kuma tambayoyin da yake buƙata amsar su a bakinta. A haka yayi barci zuciyarsa cike da damuwa. Washe gari Dr. Bilal na zaune a ofis ɗinsa, Nura ya kira shi. Nan take labarta masa duk abin da ya shirya jiya. Hakan ba ƙaramin faranta ran Nura ya ba. Ya tabbatar hakan alamun samun nasara ce. Sosai suka tattauna, daga bisani suka yi sallama. Yana ajiye kiran ya ji hayaniya a reception, da sauri ya fito. Ya ga wasu mata tare da wata mace tana haki. Nan take ya gano matar jiya ce, cikon aikinsa na uku aka kawo. Sai ya sanya aka kai ta emergency. Ya hango Nurse Fati ya kira ta, ya sanar mata da ta kira da ta Fadila yanzu, ta sanar mata da ta zo asibiti. Shi kuma cikin sauri ya wuce ofis ɗin darakta don ya ƙarasa haɗa wani makirci. Ya sa ba kowa a ciki, ya je ya ja kujera ya zauna suka gaisa, ya koro mishi bayani akan patient ɗin da aka kawo yanzu. Darakta ya jinjina kai.
Wai da Fadila me take nufi da aikinta ne? Tana so ta goga mana mummunar record a asibitin nan kenan? Dole na ɗauki mataki. Ai darakta tunda ta yi auren nan sai kuma ta sanya shiriri ta aikinta. Ƙarin abin damuwa ma yanda ta maida hankalinta kacokan akan wannan mahaukacin. Kullum a ɗakinsa take yini. Kafin ta zo ofis da safe sai ta fara zuwa can. A nan take karyawa sannan take zuwa ofis. Tana tashi can take nufa ta ci abincin rana da shi. Sannan ba za ta bar wurin shi ba sai dare. A nan take cin dina. Fi sabilillahi, ta yaya ba za mu samu matsala ba? Ni gani nake ma fa kamar ta soma samun matsala a kwakwalwarta. Ya salam. Lalle zan ɗauki tsatsauran mataki a kanta, ba za ta ɓata mana aikinmu ba. Tashi ka je, za mu yi meeting gobe Asabar insha Allah. To ya za a yi yanzu? Na sa Nasfati ta kira ta ta zo ta gyara aikin da ta ɓata. Allah ya so ma dangin mara lafiyar ba su kawo ƙorafin komai ba irin na jiya. Ko ta zo ba za ta duba ta ba. Tashi mu je, kai za ka duba ta, tunda jiya na dakatar da ita sai na gama yanke shawara a kanta. Cike da murnar samun nasara da Bilal ya miƙe zuciyarsa fal da farin ciki. Haka suka wuce asibitin. Dr. Fadila tana kwance bisa three-seater, wayarta na asibiti ta ringing, sai da gabanta ya faɗi ta shiga tunanin ko wani aka kawo cikin wanda ta duba jiya. Ganin Fati ce ya sa ta ɗauka da sauri suka gaisa. Sannan Fati ta ce, "Dakta, ana neman ki yanzu, akwai matar da jiya kika duba ta, to gashi an dawo da ita rai rai kwakwai mutu kwakwai. Yanzu haka an sa ta a emergency, ya kamata ki zo da wuri ki ganta." Cikin mutuwar jiki ta amsa mata sannan ta kashe wayar tana mai ajiyar zuciya. Ya Allah, kai ne kaɗai ka san dalilin faruwar wannan lamarin. Ka fidda ni haske, ka sanya matsalar ta tsaya a haka. Ya ilahi, na dogara da kai, kai kaɗai. Ta addu'ar a bayyane ta share guntun hawayen da ya sako mata. Vest ya jikinta fara mai ratsin blue da wani ƙaramin siket blue wanda ya tsaya mata iya gwiwa. After dress kawai ta sanya mai kauri. Ta manne boturan ta yane kanta da mayafin rigar. Ko waya bata ɗauka ba, ta ɗauki key ɗin motar ta ta nufa asibitin. Lokacin da ta isa direct ta nufi emergency ɗakin da aka kai matar. Ta ga 'yan uwanta a zaune a gun. Sannunku ta ce, ta wuce za ta shiga kenan ta ji daga nesa ana faɗin, "Kar ki kuskura ki shiga, ba ke za ki duba ta ba," cewar Darakta Adam. Da sauri ta juyo sai ta ga darakta tare da Dr. Bilal. Dr. Ahmad tsayawa ce tana kallon sa har suka karaso. Darakta ya ce, "Dr. Bilal da Dr. Ahmad, ku shiga ku duba ta. Ke kuma kina kan suspension ne. Ki koma gida, goben Allah ya kai mu ƙarfe 2 na rana muna da general meeting. Ki taho akan lokacin ki, kar ki bata mana time." Murmushi kawai ta juya ta ga yadda 'yan uwar matar suke kallon ta. Ba a taɓa jizga ta akan aikinta ba irin na yau. Lalle duniya makaranta ce. Allah ka sa na ci jarabawa ta. Abinda ta faɗa a ranta kenan. Sai kawai ta juya ta wuce jiki babu laka. Shi kuma darakta ya koma ofis ɗinsa. Dama tuni su da Bilal sun shiga ɗakin don duba matar. Tana isa wurin motar ta ta buɗe ta shiga ta kunna ta ta wuce gida, zuciyarta na yi mata kuna. Hawaye na bin kuncinta. A haka ta isa gida sai da ta daidaita nutsuwarta kafin ta fito daga mota ta shiga cikin gidan. Su da Bilal sun yi iya ƙoƙarin su don su gano matsalar mata, amma abin ya ci tura. Har kusan awa guda a haka har rai ya halinsa Allah ya ɗauki ran matar. Cike da tashin hankali suka kalli juna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya na so a ce da Fadila ita ce ta duba ta, domin ita ta fi mu sanin matsalar matan nan. Cewar da ta Ahmad ya magana cikin mutuwar jikin yana sharce gumi. Haka suka fito suka sanar da 'yan uwarta cewar ta rasu. Ai ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba. Allah sarki Aunty Lami, shikenan kin tafi kin bar mu. Na so a ce da Fadila ita ta duba ki domin ita ce likitarki, amma aka ki yarda. Dama kila sun so ki mutu ne shi yasa suka canja ta. Wata mata ce take faɗin haka tana kuka. Nan take yan hanjin cikin su da Bilal ya kaɗa. Nurse suka kira da su don su lallaba su, sai suka zame jikin suka wuce. Ko da darakta ya samu labarin mutuwar matar, ya ta'allaka laifin akan da Fadila ce, tunda ita ce ta haddasa matsala. Haka yan uwanta suka ɗauki gawarta suka wuce da ita. Allah ka ji kan musulmi, ka kyautata tamu. Hankalin da ta Fadila ya tashi sosai lokacin da labarin mutuwar matar ya riske ta, sai da ta kuka sosai. Damuwarta da take ciki ta ƙaru ninkin ba ninkin.
Yanzu ta tabbatar da hukuncin sallama shi za a yi mata. Imran yau yini ya cir bai ga Fadila ba, ya shiga matuƙar damuwa. Har hakan sai da ya haifar mishi da zazzaɓi, ya shiga kaɗaici. Tunani ya yi mishi yawa, ba da Fadila ba Kuzaimatu. Ko da Khalil ya bashi abinci kaɗan ya amsa, ba yanda zai yi ya tambayi wani akan Dr. Fadila. Bai taɓa zaton Dr. Fadila ta sami irin wannan matsayin a zuciyarsa ba sai yanzu. Ita ce farin cikinsa. Dan ganinta yana mantar da shi wata damuwarsa da yawa. Lallai ta zame masa wani ɓangare na jikinsa. Har ƙwalla sai da ya fitar saboda raɗaɗin da zuciyarsa take mashi. Haka ya kwana cikin damuwa mara misaltuwa. Har barci ɓarawo ya awon gaba da shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.